The outcome of this election is not what we wanted, not what we fought for, not what we voted for.
Sakamakon zaɓen nan ba shine abin da muka so ba, ba shine abin da muka yi yaƙi domin sa ba, ba kuma abin da muka kaɗa ƙuri'ar mu a kai ba.
But hear me when I say, hear me when I say, the light of America's promise will always burn bright.
Ku saurari abin da zan faɗa cewa Amurka za ta ci gaba da haskawa a koyaushe.
As long as we never give up and as long as we keep fighting.
Muddin ba mu nuna gazawa ba, kuma muddin muka ci gaba da gwagwarmaya.
Over the 107 days of this campaign, we have been intentional about building community and building coalitions, bringing people together from every walk of life and background, united by love of country with enthusiasm and joy in our fight for America's future.
Sama da kwanaki 107 muka shafe muna yaƙin neman zaɓe. Muna sane muka haɗa kan jama'a, muka ƙulla alaƙa daban-daban. Muka janyo jama'a a jikinmu daga fannoni daban-daban na rayuwa. Cikin ƙaunar ƙasa da zaƙuwa da farin ciki wurin yaƙi domin goben Amurka.
And we did it with the knowledge that we all have so much more in common than what separates us.
Kuma mun yi ne da sanin cewa dukkanmu muna da abubuwa da dama da suka haɗa mu fiye da wanda suka raba mu.
But we must accept the results of this election.
Amma dole ne mu amince da sakamakon zaɓen nan.
Earlier today, I spoke with President-elect Trump and congratulated him on his victory.
Ɗazu na yi magana da zababben shugaba Trump, sannan na taya shi murna kan nasararsa.
I also told him that we will help him and his team with their transition, and that we will engage in a peaceful transfer of power.
Na kuma faɗa masa cewa za mu taimaka masa wajen miƙa mulki. Za mu kuma tabbatar da mun miƙa mulki cikin lumana.
I thank you all. May God bless you, and may God bless the United States of America.
Ina yi muku godiya baki ɗaya, Ubangiji ya yi muku albarka da ƙasarmu ta Amurka.
I thank you all.